Barkanmu da dawowa. To meye ƙalubalen cututtukan nan gaba ɗaya?
To, ƙalubalen shi ciwon kunne a gaskiya za mu iya taƙaice shi a cikin cewa rashin ji shine ƙalubalen ciwon kunne, saboda duk abin da mutum yake dan shi ji yana da alaƙa da ayyuka sosai. Za ki ga wani lokaci ko aiki za a ɗauki mutum, sai an tabbatar da yana ji sosai. To wannan jin yana da mahimmanci, wanda kuma idan mutum ya fara samun ruwa na fitowa daga cikin kunnensa ko yana jin wani abu da an ce yau mutum baya ji, shine matsala, saboda zai iya cewa dan ruwa na fitowa a cikin kunnensa ba matsala, dan akwai nakiya a kunnen, duk wannan ba zai dame shi ba. Amma in dai baya ji, to nan fa mutum zai shiga matsala, wajen ɗaukan aiki zai samu matsala, wajen karatu zai samu matsala.
To likita, ta yaya, wace hanyoyi za a bi a magance wannan matsala gaba ɗaya?
To, hanyoyin magance su cututtukan kunne mun abu ne wanda ya kamata kowa ya sani. Na farko shine personal hygiene, wato mutum ya kula da tsafta, saboda tsafta ita ce ginshiƙin komai. In mutum ba shi da tsafta, yanzu yanzu ƙwayar cuta ko yaya take za ta iya shiga jikinsa. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya fito daga wanka, ba wai ba a son goge kunnen ba ne, amma a saka wani abu can cikin ramin kunne shine ba a so. Amma wajen kunne mutum zai iya tsantsame shi da ruwa ya goge, ko da wani da ɗan tawul haka ƙarami ko wani ɗan ƙyalle, amma cikin ne ba a so mutum ya taɓa. In har ya ji kamar yana samun matsala a ciki, to lallai ya garzayo zuwa asibiti don a duba a gani. Sannan kuma abin da wannan bayan nan, abin da ake faɗa ko da abin da ake cewa musamman su a yara, nutrition, abinci mai kyau yana ƙara garkuwar jiki, sannan kuma yana sa mutum ya samu lafiya. Sannan kuma kamar yadda muka yi maganar su kamar ƙwari da za su iya shiga kunnen mutum, to rigakafi a wajen shine mutum ya zuba musu mai kowane iri ne a kunna, yauwa, kowane irin mai mutum ya zuba a kunna, sannan sai a ɗauko mara lafiya a kashi asibiti.
Kowane irin mai.
Abin da ba ma so shine kuma a zuba man ko kuma a yi ƙoƙarin fitar da su, don ko mu nan in ƙwaro yana da rai ba za mu iya cire shi ba, saboda zai yi ta yawo ne har a jiwa mutum ciwo a kunne, wanda kuma ciwon kunne yana da wuyar sha'ani gaskiya.
Gaskiya ne.
To sannan kuma bayan nan shine su jin sauti mai ƙarfi, duk waɗannan suna da cikin abubuwan da mutum zai kiyaye, yauwa, masu saka ko earpiece, ko kuma mutum da zai zauna a kusa da, ko a studio ko a wajen party, mutum ya zauna a kusa da babbar speaker haka, duk suna daga cikin abubuwan da za su kula.
Musamman yara masu sa wannan fa earpiece a kunne.
Kuma musamman har kamar lokaci da ake zama wajen aiki, musamman masu aiki a kamfanoni a ƙasashen da suka ci gaba, har ana ba su iyakacin lokacin da za su yi zauna don su ji wannan sautin, da kuma ya wuce wannan lokacin za su daina saboda kada su samu matsala a wajen jinsu.
To mun gode. Masu kallon mu, Dr. Ahmad Mahmud kenan, ƙwararren likita na kunne, cututtukan da suke addabar kunne. Kun ji kira da kuma shawarwari da ya bayar, musamman ma dai abin da ya faɗakar akan a daina yawan sa abu ana cewa za a ciro dattin kunne. Ba a son a rinƙa yin wannan. Ya kamata idan ka samu wata matsala kawai ka taho asibiti a duba a gane menene. Sai ku kasance da mu ku ga kuma wane ne likita na gaba da za mu tattauna da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau za mu yi duba akan ciwon hanta wanda aka fi sani da hepatitis B da turanci. Menene ciwon hanta?
Ok, cutar hanta da ake ce ma hepatitis cuta ce da ta yaɗu a duniya kuma take ta sa ƙalubale a mutanen duniya. Cuta ce wadda a yanzu ba wata cuta da ke yaɗuwa a duniya kamar ta. Kuma manyan ƙasashe suna nan sun fito da tsare-tsare da za su hana wannan cutar yaɗuwa. Kuma inda ke ba su ɗauke da wannan cutar, kamar su samu kariya don kada su samu wannan cutar. Cuta ce wadda kowa ya sani dai kamar da ke addaban mu nan wajajenmu. Kuma bincike ya nuna mutum miliyan 360 ke ɗauke da wannan cutar a duka duniya, wato wadda ake ce ma hepatitis B. Amma kuma akwai wanda ke ɗauke da hepatitis C, amma akwai wanda ke ɗauke da duka B and C ɗin. Akwai sauran cutar hanta da ake ce ma hepatitis A, D and sauransu, amma dai duka waɗannan ba sa cutar da mutum. Kuma idan mutum ya kamu da cutar, za su iya fita cikin watanni.
Kamar
Idan ma ba su fita ba, ba cutar da mutum zai takura kansa ba ne ba, saboda su ba sa cutar da jikin mutum. Amma B and C su ne zuwa gaba idan mutum bai yi sa'a ba za su iya cutar da jikinsa kuma su taɓa masa hanta, hanta ta kasa yin aikin da ya kamata.
Meye manyan alamomin ciwon da mutum zai gane cewa yana da ciwon?
Eh, manyan alamomin ciwo akwai manya akwai ƙanana. Manyan su ne za a fara ganin su ne idan hantar ta kasa ko kuma ta ɗan kumbura amma ba ta kasa ba. So za ka ga idon mutum ya yi yellow sosai, fitsarinsa ma yayi yellow, kashinsa ma yayi yellow.
Har kashi?
Eh, har kashin wata sa'in zai yi yellow. Sannan abu na biyu shine kamar mutum ya Kamar ya rinƙa jin gajiya da kasala, baya jin ƙarfin jikinsa, ko ya ci abincin ma duka baya jin ƙarfin jikinsa. Abu na uku, idan hanta ta fara samun matsala ta lalace, zai rinƙa tara ruwa a jikinsa, amma dai cikin ya fi tara ruwa har ƙafa da fuska da sauran sassan jikinsa ya kumbura, ya jikin ya tara ruwa ya kumbura.
Kumburi ko kuwa? Kamar dai jikinsa ya fulum-fulum haka, ko ina ya kumbura ya tashi.
Amma dai a cikin sa ne ruwan zai fi taruwa. Eh, za a ga mutum kamar ma mai ciki wata 9, sai an rinƙa fidda ruwan idan ya je asibiti akai akai, saboda ruwan zai cika masa ciki ya hana shi tafiya ko wani abu. So wa'innan su ne alamomin da ake gane hepatitis.
In bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari. Masu kallo, Lafiya Jari tana asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda za ta tattauna akan abubuwa guda biyu. Za ta duba akan cututtukan kunne tare da likita Dr. Ahmad Mahmud. Hakan nan kuma za ta duba akan ciwon hanta tare da Dr. Yahaya Muhammad. Jamila Aliyu sunana. Ku biyo mu. Likita, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau za mu yi tattauna akan cututtukan da suke damun kunne. Muna son mu san meye ciwon kunne.
Kamar yadda aka sani dai, kunne, cutar kunne za a yi magana ta ne in aka samu shi menene kunne, saboda kunne wata halitta ce da Allah ya saka wa mutum don ji, kuma shi kunne ɗin nan yana da ɓangare, wato ɓangaren waje da ɗan ɓangaren ciki. To abin da ake ce masa outer ear da inner ear. To ɓangaren wajen nan aikinsa da yake yi, mafi girman aikin shine ɗiban wato sauti, ya sarrafa sauti sai ya tura shi ciki. Shi kuma cikin kunne, abin da ake ce masa inner ear, sai ya samu ya fassara wannan abin zuwa tura fassarar zuwa ƙwaƙwalwa, sannan ƙwaƙwalwa kuma ta yi interpreting kamar yadda aka sani. To duk wata cuta da za ta iya shafar wannan wajen zai iya zama ƙarshe kuma cikin kunnen ba zai samu sauti ba kenan, sannan mutum ba zai iya jin abin da ake ciki ba. To cututtukan sun kasu zuwa gida biyu manya, wato kashi aji biyu kenan: ajin congenital, wanda cutar da mutum yake samu daga ciki, sannan kuma acquired, cutar da mutum yake samu bayan an haife shi. To su wannan congenital ɗin cututtuka ne waɗanda mutum zai same su lokacin da aka wajen yin halittarsa. Za ka ga mutum da ƙaramin kunne ko kuma wani lokaci kunnen ma babu gaba ɗaya. To acquired ɗin kuma wanda mutum yake samu bayan an haife shi, za ki ga akwai inflammation, abin da ake ce musu infections, wato ƙwayoyin cuta su shiga cikin kunne, ki ga kunne na ruwa ko wasu abubuwa makamantan haka, ko kunnen ya yi ja, yana ciwo.
Kumburi ko? Eh. Eh.
To haka kuma bayan nan, bayan inflammation, akwai abu da muke ce masa allergy, wato ƙan jiki, wani zai ta samun ƙaiƙayin kunne. Amma a cikin inflammation ɗin akwai wato abu da ya shafi bacterial, ƙwayoyin cuta na bacteria, sannan kuma sai wanda ake fungus, yawanci wanda dai muka fi gani kenan.
Eh.
Su kuma waɗanda suke su nasu bambancin bacteria da fungus ɗin a shi ciwon kunne yana da muhimmanci, tunda wancan ciwon suna da ƙaiƙayi sosai na fungus, amma dukansu dai suna fitar da wani datti datti da za a gani a cikin kunna.
Eh. To meye alamomin su wanda mutum zai san cewa kunnensa yana ciwo?
Su alamomi sun danganta da mutum yaro ne ko babba. Idan yaro ne, alamomi da iyaye ne za su ga wannan alamomin.
Eh.
A yi masa magana ya kai shekara 2, shekara 3, za a yi akwai waje da hayaniya, a yi masa tsawa, a ɗaga murya, duk bai ji wannan abun ba.
Gaskiya ne.
To waɗannan suna daga cikin alamomi da iyaye za su fara gani, kuma da yawa muna ganin su a nan wajen ɓangaren mu na kunne, su zo su ce yaron nan fa baya jin magana, in an masa magana baya ji. To ko kuma a cikin abun da za su sake gani shine su ga ruwa na fitowa a kunnen yaro, za su faɗi wannan abun.
Daga cikin kunnen, eh.
To amma in babba ne shi zai fito yayi wannan bayanin. To suna daga cikin abubuwan da muke ce musu symptoms kenan da muke iya gani na kunne, mutum ya samu ruwa na fitowa daga kunnensa. Duk lokacin da mutum ya ga ruwa na fitowa, to lallai zai yi magana, ko kuma shi wannan wax ɗin da muke magana da ganakiyar ta yi yawa ko har ta fito daga waje.
Eh. Ta yi yawa ko? Eh.
To ba taɓawa zai yi ba, lallai ya zo a lura a ga me yake, yana daga cikin masu yawan yin ta ne, a bashi magunguna, ko kuma a'a za a iya wanke masa kunnen kawai a sallame shi. To abin da ya shafi waɗannan kenan.
Alamominsa. Na ciki kuma musamman sensorineural da yake duk alamomin ba za a gani ba gaskiya rashin ji ne, tunda su wannan yana da alaƙa da jijiyar ji na can cikin kunne kenan in mutum yana da wannan matsalolin. Yawwa, to kuma lokacin mutum zai ce yana jin ƙara, har akwai ma ɓangare da mutum zai iya cewa yana jin cewa kamar yana ɗan jin hajijiya. Shi yasa akwai mutanen da suke da motion sickness, idan suka hau suka mota ko jirgi zaki ga sun matsaloli ne na kunne duka. Mutum duk zai iya kawo wannan alaƙa saboda akwai mismatch, akwai kai saƙo, akwai ɓangare na kai saƙo na kunne wanda idan mutum ya fara juyawa ya samu rotation yana iya samun matsala, sai ya zo ya ce yana jin kamar amai haka ko kuma tashin zuciya. To sannan bayan nan mutum zai iya magana cewa yana jin kunnen ya cika. Musamman ita wannan nakiyar zai ji kawai ya ce kunnen nan ya yi dum bayan fitowarsa daga wanka.
Kamar yaya?
To ita wannan nakiyar in ta taru, ruwa in ya shiga sai ya jiƙa ta. In ya jiƙa ta sai ta kumbura.
Ok, sai ta toshe, na gane.
In ta kumbura, wannan kumburin sai ya sa mutum ya riƙa jin kunnen ya yi dum. To shi ma irin wannan in ya zo mu ya ma fi mana sauƙi, dan lokacin da ta jiƙe ta yi laushi kawai sai dai a wanko ta ta fito da ita.
Nan da nan za ku zaro ta, eh.
Amma kuma in ya ji abin ya yi masa yawa ya je, akwai matar da na taɓa gani ta zo da wannan abun ta ce kunnenta ta ji kamar wani abu, ta tafi kemis sai aka bata wani magani. Da aka bata magani sai ya sake kumbura nakiyar. Tashin hankalin ya fi na da ta dawo.
Ai shi ne.
To shi yasa in ba mutum ya sani ba sai ki ga abun ta koma wajen kemis ɗin shi ya ce ba zai iya abun da ba zai iya abu sama da haka ba.
Eh. Sai dai kawai dai mutum ya taho asibiti.
To da ta zo asibiti kuwa a lokaci ɗaya aka zuƙe mata ta ji daɗin kunnen. To lallai dole mutum ya zo asibiti a irin wannan abu in ya faru.
To bari mu shiga cikin asibiti mu je mu ga masu wannan larurar ko mu ji daga bakin ma'aikata ko dai mu shiga cikin gari.
Abubuwan da suke janyo ciwon kunne suna da yawa, za su fi 100 ma ko miliyan. Amma kaɗan daga cikin abin da yake janyo ciwon kunne shine akwai ƙwayoyin cuta da suke zagaye da mu da ba a iya ganin su sai da taimakon gilashi na ganin ƙananan abubuwa, sukan iya shiga cikin kunnen yara. Sannan kuma iyaye su ma suna contributing ma ciwon kunnen yaransu. Sabida in mace ta haihu ta zauna tana ba da nono a kwance sabida ƙiwa, to akwai mahaɗa tsakanin hancin nan da kunne. Idan nono yaro ya sha nono sai sauran ya gangara sai ya koma ta cikin kunne. In ya koma ta cikin wannan mahaɗar sai ya ɓullo ta cikin kunne, sai waɗannan ƙwayoyin cutar sai su samu ma'aji, sai su taru su fara hayayyafa su yaɗu, sai su fara sa ciwo. Sai in ba a sani ba ma yaro ya ta kuka ya ta kuka a dinga ce ciki ne ciki ne, sai daga baya sai a ga ruwa ya fara ɓullowa ta cikin kunne. To wannan ruwan kuma da zai ɓullo ta cikin kunne in aka ɗauka aka kai gwaji sai a ga wace irin ƙwayoyin cuta ne. Sannan ko ɗa in ya fara ciwon kunne a ce uwa ta ɗiga ruwan nono ko ta ɗiga lalle, duka ƙara abin yake yi ba ma taimako yake yi ba. Sannan kuma in aka tashi wankan jarirai sai ka ga ana musu wanka a ɗauko cotton bud, abin sosa kunne wai ake kiran shi, sai a yi ta goge kunnen da shi. To wannan gogewan da kake yi dama akwai wasu halittu da suke waje da in suka koma cikin kunnen sai su fara hayayyafa, su kuma sai su zama hunhuna. Yanda kan biredi yake haka za ka ga abin a cikin kunnen yaro, kuma yana da wahalan fita kafin ya warke. Bai ma warkewa da sauƙi wannan hunhunan. To suna ɗaya da ire-irensu dai daga ciki. Sannan wani lokaci yaro zai yi zazzaɓi, in ya yi zazzaɓi kuma sai ya taɓa jijiyoyin kunnensa, shi ma yana kawo illa da kunne. Sai ka ga yaro ya taso ba a ganewa yana ji baya ji ba a sani ba. Har ya fara girma sannan za a yi noticing cewa baya ji. Tun daga zazzaɓi daman kai ta ma yaronka magana ka ga yana wannan, yana fahimtar ka, yana jin me kake nufi tun daga shayarwa ɗa yana kallon mahaifiyarsa yana sane da me take yi. Sannan allurorin rigakafin nan suna taimakawa daga rage waɗannan cututtukan yaran da suke shafan kunne.
To likita, bari kafin ka ci gaba za mu je hutun taƙaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora.
To masha Allah.
Masu kallo, za mu je hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Kar ku manta ina nan tare da Dr. Yahaya Muhammad, muna kuma tattaunawa akan ciwon hanta.
To ta wane hanyoyi ake yaɗa wannan ciwon?
Ok, hanyoyin da ake samun wannan ciwon hanyoyin kamar guda uku ne ko kuma fiye da haka. Babban hanya ita ce ta ƙarin jini. Idan aka ƙara wa mutum jini da ke ɗauke da wannan cutar, zai iya samu nan take zai samu wannan idan ba a tantance ba.
In ba a tantance jinin ba.
Na ɗaya kenan. Abin da muke yi a da kenan kafin a samu ilimin wannan cuta shekara 20 da suka wuce, haka ake a ta ƙara wa mutane jini, ba a tace jinin a gani akwai cutar HIV ko wannan cutar.
Ko babu.
So na farko kenan ƙarin jini. So which yanzu in sha Allah abubuwan yana raguwa, ba za a zo kawai a ƙara ma mutum jini ba. Na biyu, ta hanyar kaman kwanciya da iyali haka, ta hanyar sexual intercourse kenan.
Eh.
So amma dai bincike ya nuna waccan hanya ta jini ita ce babbar hanya. Amma dai har yanzu akwai mutanen da bincike ya nuna gaskiya za a iya kamuwa da wannan cuta.
To bari mu shiga cikin asibiti mu ji masu ɗauke da wannan ciwon, mu ji da kuma ma'aikata me za su faɗa akan ciwon. Masu kallo, bari mu shiga cikin asibiti mu ji daga wanda suke ɗauke da wannan ciwon da kuma ma'aikata jinya, mu ji su kuma me za su ƙara a kai.
Eh to, lokacin da wannan ciwo ya same ni, gaskiya zazzaɓi na fara yi. Ita alamar ta gaskiya mutum mutum ne, kowa da yanda yake cewa yana jin ta a jikinsa. Ni dai farko kawai kaina ne yake ɗan ciwo. To amma da yake ban ga likita ba, kawai ina yawo na ina harkokina. At the end dai sai idona ya kama canza ya zama yellow. Fitsari na ma sai ya zama yellow. To ina tunanin ko typhoid ce, sai na je ganin likita test. Sai likita ya tura ni gwaji. Sai na je test sai aka ce min hepatitis ce. To nan dai na ɗan fara shan magani, ina ɗan shan magani sai na ɗan ji sauƙi. To gaskiya dai likita ya ban wasu dokoki na kan na ci kifi, nama, duk dai fat and oil kan na ci wa'yannan. To daga ƙarshe da na ji sauƙi na ɗauka ba ta ɗaukar long time haka. Sai na koma ina harkokina ina ciye-ciye haka, sai kuma ta dawo min, shine har yanzu dai nake ɗan fama da ita.
Hepatitis is a inflammation of the liver.
Cutar hanta cuta ce da take illata hanta, wadda ƙwayar cutar hepatitis A, B da kuma C.
It's caused by a virus, hepatitis A, C.
Duk da cewa wasu bincike na nuna cewa akwai D da kuma E, amma mafi hatsari shine B.
Though some books tell you that we have hepatitis and E, but the most serious one there is B.
Gaskiya ciwo ne mai ƙarfi saboda za ka ji duk jikinka kamar ba ka da kuzari, kuma cikinka wani cikinsa ma yakan iya kumbura haka, wani kuma za ka ji baya kumbura ba abin da yake ji, kawai zai ringa jin yana gyatsa haka sosai.
Signs and symptoms, they don't have much signs and symptoms, but most of the time you see the discoloration of the yellowish discoloration of the membranes, the eyes, even at times the face.
Ba shi da alamomi da yawa, amma mafi yawancin lokuta za ku ga idon mutum ya yi ruwan ɗorawa. Wani lokacin kuma fuska ma tana iya komawa ruwan ɗorawa. Sannan mara lafiyan zai dinga yawan kukan ciwon mara.
Then the patient will complain of abdominal pain.
Idan mutum ya riga ya kamu da ciwon hanta, dole akwai shawarwari da ya kamata a baiwa mai ciwon hanta. Ba komai da komai zai iya ci ba. Kamar misali a ce abinci da ake kiran protein, kamar su wake, su nama, su madara, ba shi ba wannan. Sannan maiƙo, ba cin maiƙo in mutum ya kamu da ciwon hanta. Dole sai mutum ya yi hankali da abincin da zai ci.
Wannan abin da zan iya ba masu marasa lafiya ko kuma masu yawo dai haka shawara, a lokacin da mutum ya ɗan ji wani yanayi a jikinsa, ya kamata a ce ya ɗan tuntuɓi likita ya daina shan magani da ka.
Sannan kuma a kan shawara da na manta, ba a amfani da maganin gargajiya. Shi yana ɗaya daga ciki abin da yake kawo ciwon hanta. Ba a so a ringa sha kowane maganin gargajiya. To idan misali a ce mutum ma na da ciwon hantan ma, sai maganin da likita ya rubuta za ka yi amfani da shi. Idan likita bai ce sha kaza ba, kar ka sha.
Barkanmu da dawowa.
So hanya ta ɗaya mun ce ta ƙarin jini, ta biyu ta hanyar saduwa da ta uku kuma wasu nuna hanyar yawu ma za a iya.
Eh, ta biyu saduwa. Kamar misali mai ita in yayi sumbaci wani?
Yes, ba wasu, amma dai gaskiya ba wani babban kaman evidence da aka nuna akan wannan.
Hanyar ba ta da ƙarfi.
Amma dai ba ta da ƙarfi, eh, amma dai waɗannan su ne manyan hanyoyi, ko kuma mace mai ciki tana ɗauke da wannan cuta za ta iya ta haifi yaro da wannan cutar. Eh, idan ta haihu za ta iya, za a kaman dai ba wai gado ba.
Ok, kamar gado kenan? Mhm.
Idan tana ɗauke da wannan cutar, wanda ta haifa zai iya shi ma ta haife shi tare da wannan cutar.
To.
Ai shine nake gadarta zai yi ko me?
Eh to kaman gado, Eh to kaman ba wai dai gado, kaman because idan an ce a gado ko mutum bai haifi, kaman abin da mutum zai iya gada ga uba. To kin ga shi yaron bai kwanta a cikin cikin ubansa ba. So dole sai a mahaifiyarsa wadda ya kwanta a cikin cikinta, jininsa da jininta da sauransu da komai.
Akwai. Ok. Shine zai iya da ruwan jikinsa duk sun haɗu.
Eh.
To wannan ciwon meye ƙalubalensa?
Ya kamata duka duniya a haɗa hannu a yaƙi wannan cutar, kuma a tallafa ma masu wannan cutar, kuma kada a ƙyamace su, kuma a ba su shawarwarin da ya kamata. Ya kamata mu yi kariya waɗanda ba su da. Sannan masu wannan cutar kada su takura kansu, su je asibiti a rinƙa yi musu awo. Duk wata 6 ko shekara za a ce mutum ya zo ya awo. Sa'annan kada su je su fara shan magani. Duk wanda ya zo da wannan cutar zai ce likita ya rubuta masa magani. Alhali akwai ƙa'idojin da suka sanya za a rubuta. Cikin mutum 100 ba zai wuce mutum biyu ko uku ba da suka cancanci su sha magani. So sai likita ya daɗe na ba mutum shawara kada ya sha. Har wata sa'in ma sai wanda ke ɗauke da kamar ana hana shi magani ko wani abu.
Na gane.
Na ɗaya kenan, su bari sai idan an ce su sha magani.
Sannan za su sha.
Amma su rinƙa zuwa duk wata 6 ana awo a ga ana idan cutar tana ƙara yawa ko ba ta ƙara yawa. Na biyu kuma, idan mutum yana ɗauke, kada mutum ya ƙyamaci wanda ke ɗauke da wannan cutar. Gwargwado ya zauna da shi amma ya kiyaye wasu abubuwan da ya kamata ya kiyaye.
To wane hanyoyi wanda yake da ita zai bi ya zauna lafiya, kuma wanda ba shi da ita wane hanyoyi zai bi ya kare kansa?
Kamar dai da na fara da faɗa cewa masu ɗauke da wannan cutar su daina takura ma rayuwarsu. Saboda cikin mutum 100 bincike ya nuna mutum 1 zuwa 10, kashi 1 zuwa 10 ne za su iya samun matsalolin wannan cutar. Kashi 90 za su zauna lafiyarsu ƙalau har su gama rayuwarsu ta duniya lafiya ƙalau. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu sun ƙagara idan suka zo kawai a ba su magani, kuma ba haka abun yake ba.
Eh.
So idan ba su je asibitoci da ke da ƙwararrun likitoci da ma'aikata ba, kawai za a je a fara ba su magani. Akwai ƙa'idojin da aka shimfiɗa da za da na shan magani.
Na shan maganin? Na gane.
Cikin kamar yadda na faɗa, cikin kashi 100 ɗin nan, cikin kashi 1 zuwa 10 ɗin nan waɗanda zai iya cuta ma, cikinsu ne za a iya ba magani, ba kowa ba. Abin da ake buƙata shine duk wata 6 mutum ya zo a auna a gani yana raguwa ko ba ta nan.
Ko tana nan ko ba ta nan? Eh, na gane.
Eh, abin da ya kamata kenan.
Eh.
Ba kawai mutum ya je ya fara shan waɗannan maganin da ake cewa lamivudine da tenofovir ba. Gaskiya wannan shine, wannan yana cikin ƙalubalen da ake fuskanta. Na ɗaya kenan, sai mutum ya zo asibiti ya cancanta ya sha magani zai sha. Ba kawai ya je wani wurin ma'aikacin lafiya ba ko wani guri ya je ya fara shan magani.
Kawai ya bashi ya ce fara. Na gane.
Saboda abin da yana cikin ƙalubalen da ake fuskanta kenan.
To a gurguje wanda ba su da ita ba, na ga mai agogo yana ta ɗaga mana.
Su waɗanda ba su da ita gaskiya ya kamata su gode ma Allah, su je a musu rigakafi. Ana rigakafi kyauta a duk asibitocin gwamnati, kuma rigakafin na da ƙarfi, kuma idan aka yi ma mutum zai wuya mutum ya kamu da wannan cutar. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan mutum yana ɗauke, kada mutum ya ƙyamaci wanda ke ɗauke da wannan cutar. Gwargwado ya zauna da shi amma ya kiyaye wasu abubuwan da ya kamata ya kiyaye. Duk inda mutum ya tafi za a mashi.
Za a yi masa.
Kuma dai bincike ya nuna rigakafin idan aka yi wa mutum gaskiya babban abin da kariya ce a jikinsa, ba zai samu da wannan cutar ba.
Eh. To likita mun gode.
Eh, to ba komai. Na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, Dr. Yahaya Muhammad kenan muka tattauna da shi akan ciwon hanta. Kun ji kira da ya bayar, musamman ma dai da ya ce a je a yi rigakafi, kamar dai yadda ake faɗa rigakafi ya fi magani. Ya kamata mutum ya je a tantance shi, in ba shi da shi ya yi ƙoƙari a yi masa wannan rigakafin. A madadin manyan likitoci yau da na yi hira da su, wato Dr. Ahmad Mahmud muka yi hira da shi akan cututtukan kunne da kuma Dr. Yahaya Muhammad, ni Jamila Ali Abubakar nake cewa mu kasance cikin wani sabon shiri insha Allah.